Yana daga cikin ɗabi'un fasikai waɗanda ba su shirin tuba ba, sukan bibiyi malamai daban-daban. Idan suka ji wanda ya bada fatawa da ta dace da son zuciyarsu, sai su ce malamai sun yi saɓani, don haka na tafi akan fatawar malam wani. Saboda dama ba su niyyar daina wannan laifin ba, shi yasa suka bibiyi malamai har suka lalubo wata fatawa da wani ko dai bisa kuskure ko dai bisa son zuciya ko yayi wannan fatawar bisa fahimtarsa akan abin da tuni malamai sun haɗu, ko in ce abin da ya fi inganci, wannan ra'ayin da yake akai ra'ayi ne wanda yake marjuhi, ba ra'ayi ne wanda yake shi ne ya fi rinjaye ba. Wannan shi ake kira da suna zandaka. Suna cewa tatabbu'ur rukhasi zandaka, ko man tatabba'a rukhasa ta zandaka. Bibiyar rahusa, bibiyar sauƙi munafici ne. Duk wanda ɗabi'arsa kawai zai saurari malamai ya ji abin da ya fi masa sauƙi ya ɗauka ba tare da duba abin da ya fi inganci ba, to wannan mutumin ya aikata munafici. G-Fresh, shahararren ɗan social media wanda ya shahara wajen baɗala da bambaɗanci, wanda yake zuwa social media yana nuna matarsa ko ma a ce matansa, domin ya yi aurace-aurace da dama, sukan yi rere na iskanci, sukan nuna tsiraici, sukan yi abubuwa da sun ci karo da shari'a, sukan yi abubuwa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake wannan abin azaba ta tabbata a gare shi, shine wanda yake yin abubuwa don ya ba mutane dariya ko don ya samu kuɗi ko wasu abubuwa makamantan haka. Hakan ya haɗa da yin ƙarya da faɗin abin da ba haka yake ba. G-Fresh matashi ne da tun a baya malamai da yawa sun yi ƙoƙarin an karar da shi, har ma ta kai ga hukumar Hisba ta sha gayyatarsa domin ladabtar da shi gami da ƙoƙarin dawo da shi kan hanya. Kama dai har yanzu Allah bai bawa G-Fresh shiriya ba daga mugun abin da yake aikatawa. A yan kwanakin nan wasu hotuna sun bayyana na G-Fresh inda yake kirarin ya kai wa Professor Ibrahim Makari, limami daga cikin limaman masallacin birnin tarayya Abuja, ziyara. Hotunan sun ɗauki hankali sosai, wasu na ganin cewa to ko dai G-Fresh ya yi shirin tuba ne, shi yasa ya je ma don ya jaddada tuban sai karɓi nasiha daga wajen malami. An ga G-Fresh ɗin a majalisin karatu har ya tashi ya yi tambaya, yana mai faɗin cewa ya tambaya amma kuma ya ga mutane sun fashe da dariya. Na'am, dole ne a fashe da dariya saboda ɗabi'ar da ka ɗabi'anci da ita kenan shine ka baiwa mutane dariya. Duk wanda ya nuna shi wawa ne, to fa ko abin hankali mutane a hauka za su ɗauki abin. Abin da fa ɗaukar hankali bayan wannan shine fitowar G-Fresh ya bayyana cewa malam ya ce su ci gaba da bidiyon su tare da matarsu, amma kada su bayyana tsiraici.
Akramakallahu ya tabbatar mana da cewa yawa mu dinga bidiyo da matanmu kawai dai, kada mu nuna tsiraici.
Tuni dai mutane sun fara tsokaci game da wannan magana ta G-Fresh cewa Professor ya bashi fatawa cewa ya je ya ci gaba da yin abin da yake tare da matarsa, amma dai kada ta bayyana tsiraici. Wani daga cikin matasa shaharu 'yan social media ya nuna mamakin sa karara tare da kira ga Professor Makari da ya gyara ga G-Fresh, domin shi a wawancin sa da aka ce kada ta bayyana tsiraici fa a zaton da yake kada ta fito tsirara zikidar, amma dan ta fito da wani sassa na jikinta ko ta yi wata shiga ta kaya da suke matse mata jiki ko dan ta bayyana gashin kanta da wasu sassa na jikinta, wannan ba tsiraici ba ne, domin shi abin da yake ɗauka tsiraici shine a kalli al'aurarta kaɗai ko ka ta fito zikidar.
Ga G-Fresh ba yana ta cewa wai malam ya ce su yi bidiyo, su ringa yin bidiyo da matansu, amma dai wai kar matan su fito tsirara. Shi fa bai san me ake cewa tsiraran mace ba fa, bai san me tsaraicin mace ba, ya zata kawai idan ta fito ba kaya shine tsirara. Dole fa malam sai ya nemo G-Fresh ya zaunar da shi, ya fahimtar da shi abin da yake. Ko malam bai fahimci tambayan G-Fresh ba, ko kuma malam ya ba shi amsa ba inda ta dace ba, G-Fresh zai riƙe wannan abun fa ya ta hauka fa. Dole fa sai malam ya daɗa kiran G-Fresh fa, an zaunar da shi, an mai wa'azi. G-Fresh fa bai gane mai malam yake faɗa ba fa. G-Fresh bai gane ba fa. Kai.
Mutum musulmi ya zo ya riƙa wasan comedy da matarsa kuma ka ce bai ya halatta. Wani irin karatu ne wannan, professor? Karatun da 'yan nursery a gidan sunna suna da wannan karatun. Sannan yanzu da dole ne ya zama malamin ka ya zama ahlus sunna ne mai kyakkyawar aƙida. Wannan wajibi ne saboda karatun ba ɗaya ba ne. Yanzu duba ga wani abu da ya faru, ina ganin kamar jiya ne ko shekaran jiya, Allahu alam dai, a media na gani. Wani ɗan TikTok ne mai tambele da matarsa yake yin abubuwan da yake na comedy. Ba zan faɗi sunan shi ba saboda na san za ku gane shi, kuma bai da muhimmancin da za mu faɗi sunan shi a wannan kujerar, a wannan tebur na tafsirin Alkur'ani. Amma dai wanda ya bada amsa shi za mu ambace shi. Sai ya tambayi Profesa Makari a nan National Mosque, sai ya ce wai shi dan comedy ne, shi dan media ne, yana harkokinsa na tambele a media, wai babu laifi abin da yake yi, yana haska matarsa, yana nuna.
Sai professor ya ce da shi wai babu laifi dan abin da yake yi din jaiz, ya halatta a shari'a, wai babu laifi ya yi riƙa yi da matar tashi yana nuna ta yana ci gaba. A ƙwarai da gaske. Ok, ma ka gani ko? Ka gani ko? To kaga ka gane bambancin malamin bid'a da malamin sunna. Yanzu da yake malamin na bid'a ne, shi ma da ya tashi da yake dan iska ne, ya san inda zai je. Kaga sai ya tafi gurin dan uwansa, tunda ka san dama da yan fim ɗin nan da kowa dama sun ce su yan dariƙa ne. Su sun ce dama ba su ba ruwansu da Izala. Allah ya raka taki gona, mu ma ba ruwanmu da ku. As ayi gaba, Allah ya tsare mu da ku dangin yan iska. Da haka sai ya ce mai babu laifi idan abin da yake yanzu tsakani da Allah, in karatu za a yi na Alƙur'ani da sunna, akwai wani dalili yanzu ko tafsirin nan sai mun aje mata ta a nan gurin ana haska ta, ku kuna kallon mata, don Allah ya halatta a karatu tantagariya na musulunci? Allah ya ce fa su mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna ba wai ka sa matarka a social media ba, a gidanka ma ka barta ta riƙa fita anyhow, anytime, duk lokacin da ta ga dama. Wannan Allah ya kira shi jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Allah ce wala tabarrajna su wa qarna fi buyutikunna. Allah ce wai su zauna a cikin gidajensu.
ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin ɗakunan ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita ta tabarruji irin yadda jahiliya suke yi. Ko jahilai na wannan zamanin ba sa yin waɗannan abubuwan da matansu, amma mutum musulmi ya zo ya riƙa wasan comedy da matarsa kuma ka ce mai ya halatta. Wani irin karatu ne wannan, professor? Karatun da 'yan nursery a gidan sunna suna da wannan karatun.
Na'am.
Sannan yanzu da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce bayan wa qarna fi buyutikunna, da Allah yi maganar zina da ƙawa, Allah ya lissafo mutanen da ya halatta in mace ta yi kwalliya su ganta. Don Allah, waɗannan 'yan social media ya halatta su ga kwalliyar matarsa? Yaya sai matar shi ta yi kwalliya, ta sa gazar, ta shafa hoda, ta yi ado, ta zo ya ta wasan banza da ita, kuma babu hijabi, babu kaza, sannan kuma wannan shi ma ya halatta? Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Allah ya yi kira ga masu imani maza su rufe idanunsu. Yace kuma wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, illa ma zahara minha, eh.
Na'am, illa ma
Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Allah ya lissafo su, barakallahu fi. Yanzu suna daga ciki, ya halatta ta ci gaba da kwalliya yana haska ta, kowa na kallo? Sannan yanzu ayar hijabi ma prof ya manta da ita. Komedin yana yi da mata tashi tsirara ba hijabi, shi ma ya halatta? Ya za ka yi da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
ونساء المؤمنين ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Zalika adna an yu'rafna fala yu'zai.
أن يعرفن فلا يؤذين.
Wa kana Allahu ghafurur rahim.
وكان الله غفورا
To ya za ka yi da wannan ayar ta hijabi da Allah ya ce mata su rufe jikinsu daga sama zuwa ƙasa? Ya za ka yi da ita? To kaga ka fahimci haɗarin malaman biɗa, su dillalan sharri ne.
Na'am.
Shi yasa su suka gurɓata ƙasa, suka gurɓata al'umma. Hatta 'yan fim ɗin su suke ba su fatawa fa suke wannan iskance iskancen. Yasa kowane ɗan iska sai ya ce shi babu ruwan shi da mu, mu ma babu ruwan mu da kai. Allah ya raka taki gona. Hanyar jirgi daban, na mota daban. Eh, ina ruwan biri da gada? Babu. To kaga ka fahimci illar malamin biɗa, ka fahimci illar da kyau.
To haka zai riƙa saƙa maka matsaloli, zai riƙa saƙa maka abubuwa. Shi sa dole in ka tashi za ka yi karatu, ka yi bincike akan wanda za ka yi karatu a gurinsa. Kar ka tunanin wai ilimin nahawu ne ko wata balaga ko mantiki za ka yi wanda bai da alaka da suna. A'a, a wannan balagar da mantikin zai maka mantiki ya manna ka da biɗa, ya manna ka da matsala. Abin da yake faruwa kenan.
Allah.
Haka zalika, Sheikh Usman Hamza Albayan, ɗaya daga cikin matasan malamai na birnin tarayya Abuja, ya tsokaci akan wannan batu, inda ya bayyana cewa bai mamakin ganin G-Fresh a wajen Farfesa Ibrahim Makari ba, haka bai mamakin wato fatawar da Farfesa Ibrahim Makari ɗin ya bashi ba, kasancewar da masu 'yan fina-finai tuntuni suna cewa dukansu 'yan ɗariƙa ne saboda sauƙi da rahusa da suke samu na fatawoyi a wajen waɗannan malamai, da sauran maganganu masu zafi cikin zazzafan salo da Sheikh Usman Hamza Albani yayi yayin da yake gabatar da waɗannan bayanai. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan batu yana buƙatar a nazarce shi, a yi ƙarin bayani akai yadda mutane za su fahimci wato akwai alfanu a cikin abin ko a'a babu alfanu. Dama da shi duk abu ko ma menene shi, ba za ka rasa abin da kowane yaya yake wani ɗan alfanu a cikin wannan abu ba. Da farko bari mu fara duba ɓannar da take cikin wannan ziyara da wannan fatawa. Ɓannar da take cikin ziyarar shine abin da muka ambata muku a baya. G-Fresh ya fito ne daga jihar Kano. Akwai malamai da yawan gaske waɗanda zai iya kusanta su ya nemi fatawarsu. Asali ma G-Fresh yana cikin ƙwarai Kano, yana makwabtaka da masallatai shahararrun malamai irin su ainihin Dr. Bashir Aliyu Umar, wanda zai iya tunkararsa, zai iya zuwa ya nemi fatawarsa, wanda ba su da nisa, wala Allah ma a masallacinsa yake sallar Juma'a. To amma kuma bai nemi irin waɗannan malamai a kusa da shi ba. Idan ma na ɗariƙan ne, akwai su duk suna makwabtaka da inda yake, amma kuma G-Fresh bai nufaci waɗannan malamai da suke makwabtaka a unguwa ɗaya ba, da wanda suke cikin unguwarsu da wanda unguwarsu take makwabtaka da juna. Haka zalika a faɗin jihar Kano bai nemi sauran malamai na jihar Kano a wasu unguwannin ba. Sannan ya tsallake jihohin da ke makwabtaka da jihar Kano, sai dai tafi har birnin tarayya Abuja ya je ya sami Profesa Ibrahim Makari. Akwai wata a ƙasa cikin wannan, shine abin da muka shimfiɗa da shi a baya. Akwai yiwuwar cewa ko yana ganin cewa zai fi samun fatawa da ta dace da san zuciyarsa a can, shi yasa ya tafi can ɗin. Akwai wannan tuhuma ɗin. Abu na biyu, ɓannar da take cikin fatawar Profesa Ibrahim Makari shine za ta buɗe ƙofa ga shi G-Fresh da sauran ire-irensa su ci gaba da abin da suke yi. Farko abin da ya kamata Profesa ya fara yi da ya nemi ya masa nasiha kan wannan abu, ya gaya masa shi kansa barkwancin da yake haramun ne a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa lil ladhi yuhaddithu an-nas fa yakdhib li yudhika an-nas. Kai can wanda yake kirkirar labarai dan mutane su dariya kawai, shi ɗabi'a sa kenan, annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi. Ba halicce mu dan wasa ba, kamata ya malai ya kwadaitar da shi akan wannan. Ya kwadaitar da shi akan yayi karatu, ya je ya riƙa wa'azi, ya ce akwai mawaka waɗanda da suna waƙa, wasu makaɗa, wasu 'yan fina-finai suka tuba, suna nan suna wa'azi ana amfana. Kai ma me zai hana ka je kai karatu ka dawo kana wa'azi? Haka ya kamata Profesa Makari ya ɗora shi a kai. To amma bai yi wannan ba. Kaga akwai ɓanna cikin su je su ci gaba da yin abin da suke. Ya kamata a nuna masa haramcin abin da yake yi. Na biyu, ya ci gaba da matarsa kada ta bayyana tsiraici. Wannan zai sa G-Fresh ya ɗauka cewa kamar da wancan ɗan uwa ya faɗa, duk ainihin da ta fito shi kenan dai ba tsara ta fito. Da sauran abubuwa da za a iya hararowa a cikin wannan batu. Daga ciki shine G-Fresh zai ɗauka abin da yake daidai ne, waɗanda suke ra'ayi irin nasu za su ci gaba da ƙaruwa, suke ganin abin da suke ba aibu ba ne, su ma sai su ƙara mayar da hankali, har ma ta kai ga wani yake ganin cewa in ka zama fitsararre za ka samu kusanci da malamai, domin ga yanda G-Fresh ya shirya Profesa Makari kamar shi har ya ja shi a jika da wannan salon. Abin da ya shafi alfanun wannan ziyara ta G-Fresh, bisa adalci dole a faɗi akwai alfanu. Haka zalika fatawar Profesa Ibrahim Makari. Alfanun da ke cikin wannan ziyara, duk sanda aka ce ga wani mutum wanda yake dan bambaɗanci ne, wanda ake kallon shashasha ne da bai damu da addinin sa, bai damu da komai ba, ya tashi ne wani malami, to ana sa ran ya samu shari'a. Ko da a ce ya zaɓi wani malami wanda zai bashi fatawa da ta dace da san zuciyarsa, to amma ana sa ran wani haske na imani ya dan taɓa zuciyarsa kuma ya fara jin ba daidai yake ba. Amma game da fatawar Professor Ibrahim Makari, ko da a ce fatawar ana ganin ta a matsayin banna da za ta halatta wa G-Fresh abin da yake, na biyu G-Fresh zai ci gaba da bayyana matarsa ainihin da ya so da sunan cewa bai bayyana tsiraici ba. To amma kuma akwai wata hikima wala Allah da ta sa Professor Ibrahim Makari masa wannan fatawar, shine tadarruji a shiryar da matacce. Wala Allah malam ya ga a baya wasu duk sun yi ƙoƙarin ya tuba bai tuba ba, to shi sai bi salo irin misalan da ake mu'amalantar mahaukata ne, ya ja shi a jika, ya ba shi fatawar cewa ya ci gaba amma ya daina kaza. Kaga an rage masa banna, an rage masa banna, sai ya zamanto daga nan gurin Sai madadin ya matarsa ta fito a kowane yanayi, za ta riƙa fito a yanayin da ba irin wancan ba. To sai dai in haka ne, kamata ya haɗa masa da kada ta fito tsiraici, kuma kada ya riƙa nuna runguma a social media. To idan yayi wannan, kaga ya rage ɓannan. Amma da haka kamata ya nuna masa cewa kada a yi runguma irin wacce G Fresh ya shahara da yi da sauran abubuwa. In yi haka, kaga ya rage ɓanna sosai da sosai. Amma cewa kada a bayyana tsiraici, to ɓannar da za a rage kaɗan ce, ba mai yawa bace ba. To daidai ko ba menene, za a iya yin uzuri ga Professor Ibrahim Makari, yana so ya rage masa ɓanna ne. Akalla yanzu ya samu wani, me zan ce, kyakkyawan layi da shi G Fresh da zai iya ga masa ya ji, dan daga shi yana yabansa. Kaga kenan wata ran zai iya kiran shi ma a waya ya ce, to bayan fa wannan wato bayyana tsiraici da nace ka daina, to wannan rungumar ma haramun ce, ka daina. Wataƙila yana iya dainawa, yana iya dainawa daga nan gurin. Wataƙila wata zai iya cewa ya kamata ka daina wannan abun. Duka dai za a iya kallon abun ta wannan fuskar. To bisa wannan zamu iya cewa abin da Professor Ibrahim Makari yayi abu ne da yake da matsaloli, kuma abu ne da ba zai rabu da alkhairi ba. To abin tambaya nan, ina mafita? Shin yin shi yafi ko rashin yin shi yafi? Magana mafi inganci, rashin yin shi yafi. Ko da zai alaka da shi, sai ya asarrance, kada ya daɗa ruka a social media. Shi da shi masa mu'amalar da zai shiru ba tare da an san waye shi da shi ba, sai in shi ya fito ya faɗa. Wannan shine matsayata akan wannan batu. Allah muke roƙo da ya shirya mana da al'ummar mu, ya ba mu ikon yin daidai ga baki ɗaya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.